Ita ko mace, bari in gaya ma, kama sani kafin ma kai aure, duk mai aure ya sani, in dai ana so a ga matarka bata canja daga yanayin da ka ɗauko ta ba, ko kuma ta canja ta fi yanayin da ka ɗauko ta, shine kawai ka kashe mata kuɗi. Kawai mata kuɗi suke ci. In dai ana so a ganta irin yanayinta na da, ko kuma ta wuce yanayin da, ta zama fresh, ta zama yar gayu, ana cewa wannan ta yi sa'a aure, to wallahi sai ta ci kuɗi. Inda ka san in kana da mota ta ringa ci ma kuɗi, to haka matar kamar dole sai ta ringa ci ma kuɗi kullum. Dole ne wannan. Ka san dai ba za ka zauna da mace ba ka ba ta kifi tana ci ba, ba ka ba ta kaza tana ci ba, ba ka ba ta lafiyan abinci ba, ba ka ɗaukar ta kai ta supermarket ba ka wannan. Wata rana taɓa yin wa'azi, na ce su mata, bari in gaya ma, iya daga cikin abin da zai sa matarka ta gane kana santa shine a aikace ka ringa nuna ka fi santa a kanka. Ta yaya? Yanzu idan ka je za ku je supermarket da matarka, za ku sai ice cream. Idan za a sai ice cream ɗin nan, uku ake siya in ba ku da yara. Ka ba ta ƙwaya ɗaya, tana ma hira da ɗan cokalin na 'yan gayu, za ga tana lashe shi. Kai kuma kawai ka zama wani gardi kana tuka mota. Kafin a zo gida ta shanye ƙwaya ɗaya. Kun zo gida kun shirya, kun yi wanka, kuna ɗan tattauna da gida, shine ka sha ɗaya ta sha ɗaya. To a nan za ta ce lalle wannan mijin ya fi so na akan kansa. Muna gane ha? Duk lokacin da aka ji mata 'yan boko sun ce wannan tight word ne. Tight word, ka san me tight word? Somebody that is stingy. Dan kankamo. Ana ba ta gane. Shi sa na ga mutum yana lissafa cewa wai in yi aure ai 1,000 da safe, 1,000 da rana, 2,000 da yamma. A wannan baka ba aure ka tashi ba. A ita mata rana ɗaya sai da ci ma 20,000, 50,000, 100,000. Rana ɗaya sai da ci ma, in dai mace ce mai sunan mace. Yawa, sai dai ta je ta auro Ahlus sunna raqamul awwal. Ana akwai matsala. Ka san wani da zafin kai kawai yake riƙe aure. Shi sa Allah ya ce li yunfiq zu sa'atin min sa'ati wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. Sai ce la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha sayaj'alu Allahu ba'da usrin yusra. Wannan lamul amri ne, li yunfiq zu sa'atin min sa'ati, duk mawadaci ya ciyar daga wadatarsa. Amma wa man qudira alaihi rizquhu, wanda kuntata arzikinsa, falyunfiq mimma ataahu Allah, sai ya ciyar daga dan abin da aka bashi. Amma kana da wadata, matarka ba ta samu, akwai matsala. Manzala ce khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli. Wanda ya fi kowa alkhairi a cikin ku shine wanda ya fi kowa alkhairi ga iyalinsa. Ni na fi ku zama alkhairi ga iyalina. To kaga wannan haka ake yin aure. Sannan aure ana yin sa ne akan soyayya, ba rigima ba ne ko zafin kai. Amma da yawa daga cikin maza wasu dole sai sun tirsasa matansu. Wallahi in kana kyautata mata, in ka ce mata karki tashi daga nan, ba za ta tashi ba. In ka sai dai dama can in fitinanniya ce, amma dai za ka kyautata mata gwargwadon ikonka. Shi sa tun farkon aure kar ka yadda kai ƙarya, abinda baka da shi kar ka ce kana da shi. Ke ni ne wane kaza ne ni, kana koyarwa a wata Zaid bin Thabit, albashinka 30,000, kai bayani. Kice ni inda nake gana Ustaz ne, in tilawa kike nema akwai ta, in hadisi ne akwai shi. Yasa ke gana sa hula ta baka ji hadisi irin wannan wutan nan mai haka. Kace amma kuɗi babu, dan albashi na a Zaid bin Sabit bai wuce 30,000 ba. Kaga daga nan ƙwallo ta dawo kan zahirin 30,000, haka haka za ta ringa kiyasta abincin da za ta ci. Amma wani zai je neman aure, mota aro, riga aro, wayar aro, komai na aro. Ya je ya aure ta kuma ya kase mata komai. To da ka aure da soyayya ake yi. Kuma kar ka ɗauka kai limami ne na juma'a, kar ka ɗauka cewa kai malami ne a majalisinka. A'a, shi aure ana yin sa ne, dalilin yin aure shine idan Allah ya haramta ma wani abu, sai ya halatta ma wani abu. Da Allah ya haramta mu samu kuɗi ta hanyar riba, sai ya halatta mana mu samu ta hanyar kasuwanci. Wa ahallallahu al-bai'a wa harrama ar-riba, faman ja'ahu mau'izatun min rabbih fantaha falahu ma salafa wa amruhu ila Allah, wa man 'ada fa ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Kaga Allah ce kada mu nemi kuɗi ta riba, mu nemi ta kasuwanci. Shi sa Allah ce kada ku nemi jin daɗi ta hanyar zina, Ku nema ta hanya aure. Shi sa ya ce wa fi bud'i ahadikum sadaka. Ɗayan ku ya sadu da iyalinsa ma lada ne. Wani sahabi ya ce aya ce ahaduna shahwatahu wa yakunu lahu ajr. Yanzu mutum zai je zai kewa sha'awarsa kuma a bashi lada? Manzala ya ce ya kake gani in ya sa al'aurarsa a cikin haram zai samu zunubi? Zai samu. To da daga cikin ustazai ba iya soyayya ba. In ka je wannan tilawar taka da wannan haddathana haddathana ɗinka da wani fikihun ka Asbagu ya ce Ibn al-Qasim wa Ibn waye ya faɗa, duka ka ajiye su a gefe. Nan gurin guri ne da Allah ya halatta ma ka ji daɗin ka ta ji daɗin ka, kai ka ji daɗin ta ta ji daɗin ka. Yanayin shigowa gida na masoya ake yi. Eh, za a yi sallama amma da soyayya za a shiga. Lala mun gane? Za ka nemi suna mai kyau ka sa mata. Ba daidai ba ne sunanta Sadiya ya kira ta da Sadiya, sunanta Aisha ya kira ta Aisha, sunanta Binta ka ce mata Binta. A'a, wani suna za ka samu mai kyau, wani pet name, sunan soyayya sai ka sa mata. Kar ka kai malami ne ko malami ne kai ka sa mata sunan soyayya za ta ji daɗi. Ne yanzu kaga idan ka zo waya ta yanzu kana neman sunan matata ko ka san sunan matata ba ga nan bata ba, saboda waɗansu sunaye ne na soyayya kawai a ciki suna nan nasa ba wanda zai gane, sai dai in ka san ni ka san gidana, amma ni ba wani ka je ka ga sunan matata a wayata, ba zai yiwu ba. Da Allah mun gane? Suna za ka samu mai kyau ka gaya mata. Wannan sunan da Turanci ne ko da Larabci ne ko da Hausa ne. Wata rana na je wani supermarket, sai ga wani ya shigo da matarsa. Ni na ɗan tsaya ina duba wani abu zan ɗauka, ni kaɗai na zo. Ranar na jawo shi, na cewa ya ban ɗauko guda ɗaya mun ba ni ma. Kawai mutumin nan yarinyar da za ta ɗauki wani abu, ita matar za ta ɗauki wani abu, sai ta ce mai ƙauna na ɗauki wannan. Wato sunan mijinta ƙauna ma kawai, da ƙauna in ɗauki wannan. Wala ranar ni dai wannan gayan na mai murna. Eh, saboda na gano cewa yana da fahimta yadda ya kamata. Wata rana irin masu shirin mata a yau mun taɓa samun saɓani da su akan gaida miji. Da ne bayanin cewa mace ya ta gayar, na kawo hujjoji na addini. Sai wata yarinya a cikin ina duba comment sai ta ce to wannan me ma abin zafin kai, ni ma ina gaida mijina kullum da safe. Amma ita ta ce ta rubuta ta ce ita ba irin gaisuwa Hausa take ba, ita take yi da kanta. An gane? Idan ta tashi, muna gane ha? Idan ta tashi sai ta ce da mijin nata, sai ta ce mai masta ya dai, mana kaga ta ce mai masta shugaba, kuma sai ta mai wasa ta ce ya dai, shi kuma sai ya ce bajau. Muna gane ha? To da ka aure wallahi kima ce daraja. To bayan auren kuma in kana da shi ka ƙaro da yawa, kai mata biyu ko mata uku ko mata huɗu, to shi ma wannan kima ne. Shi sa da Qur'ani ya yadda da ƙarin aure, suna kiransa at-ta'addud, ma'ana daga al-i'dad ne, shi kuma ma'anarsa shine al-ihsa. To wannan a shari'a an yadda da shi. Shi sa Allah ya ce fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba'. Da addinin musulunci ya fara sai ce ku fara da biyu ko uku uku ko hurhudu. Amma fa in khiftum alla ta'dilu fa wahidatan aw ma malakat aymanukum dhalika adna alla ta'ulu. In kuna jin tsoron ba za ku yi adalci ba, ku auri ƙwaya ɗaya ko abin da daman ku ta mallaka shine bayin ku. Dhalika adna alla ta'ulu, malamai suka fassara guda biyu. Wasu suka ce dhalika adna alla ta'ilu shine dhalika adna alla tajuru. Yin mata ɗaya zai sa ba za ku yi zalunci ko ku nuna wata bambanci ba. Wasu kuma suka ce dhalika adna alla ta'ulu ma'anarsa dhalika adna alla ta'ilu, cewa ba za ku yi iyali da yawa ba. In ka zo da mata ɗaya a shekara 20 sai ga 'ya'yanka biyar, amma in kai guda uku shekara 20 'ya'yanka 15. Kaga akwai burden, wannan burden inda responsibility kuma in ba kuɗi akwai matsala. Dala mun gane? Idan mun kalli faɗin Allah ta'ala walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i walau harastum fala tamilu kullal maili fatadharuha kal mu'allaqa wa in tuslihu wa tattaqu fa inna Allaha kana ghafurar rahima. To wannan ayar ita ma tana nuna at-ta'addud, ma'ana yin mata da yawa.
Domin Allah ta yi walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i walau harastum. Ba za ku iya yin adalci a tsakanin matan ku ba ko da kun yi mai kun yi kwaɗayin haka. A tsakanin mata haka ce. Wannan haka ana maganar mata da yawa. Amma wani adalci ne ba za ka iya kana da mata da yawa? Adalci ne guda biyu. Ni shine a zuciya yake soyayya da sha'awa. In kana da mata biyu, yadda kake son wannan ba kake son wannan ba. In kana da mata biyu, yadda kake sha'awar wannan ba kake sha'awar wannan ba. Ka tambayi masu mata biyu ko uku. In ka zo wani ɗakin sai ga kamar sati kwana ɗayan nan ko biyu. Amma wani ɗakin kana zuwa sai kamar kayi.